Barkanku da zuwa MI Khalil Hausa Fashion TV. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawa domin samun sababbin videos.
Assalamu alaikum. Kamar yadda muka yi alƙawari za mu gwada yadda ake hula. To yanzu insha Allahu za mu gwada yadda ake yankawa. Da farko za mu samu ƙyallen atamfanmu. Tsayinsa za mu ɗebi inci 32. Gashi. Faɗinsa kuma za mu ɗauki shi ma inci 28. 28. Wannan dai hular da za mu yi kamar daidai kan 'yan mata haka, to za mu yi ta haka inci 28. In kuma kan manyan mutane ne irin haka, wasu za ka ga suna da ɗan girman kai, to faɗin sai a sa inci 30. Shi kuma tsayin sai a sa 32 kamar yadda muka yi amfani da shi a nan. To landin ɗin ma shi ma haka za a yanka shi kamar yadda aka yi na farko, yadda aka yanka atamfan. Shi ma ga shi inci 32 tsayinsa, faɗinsa zai ba mu shi ma inci 32. To inci 28 kenan tsayin faɗinsa, tsayinsa inci 32. To yanzu abin da za mu je mu yi gaba, za mu je mu yi landin ɗinsu mu haɗe shi. Sai mu juyo daidai nan, daidai ɗin atamfan kenan. Sai mu ɗora landin kamar dai yadda ake yin landin. So sai a yi haka. Sai a ɗinke ko'ina, ko kwanan kenan, nan a ɗinke, nan a ɗinke, nan a ɗinke, nan a ɗinke. Sai mu bar 'yar wata huda kamar haka, yanda za mu juyo atamfar ya zamana dattin ɗinkin duk ya shige ciki, ba za a ga dattin ɗinki ba. To yanzu za mu je ga tela sai mu haɗe, a ga yadda ake haɗewa. Yanda na gaya muku, ga shi mun je mun yo landin ɗin shi, an ɗinke ko'ina, an juyo shi, kun ga babu dattin ɗinki a jiki. Ga shi, ga hanyar da muka bi muka juyo shi ta nan. To yanzu za mu haɗe shi yanda shi ma za ta shige ba tare da an gani ba. Ga shi mun haɗe shi. Yawwa, to sai yanda za mu bi mu yi gida-gida shi ɗinkin wannan ɗinkin hular da za mu ɗinɗinke ta. Ita wannan hanyar da ake bi ake ɗinɗinke hular kala biyu ce. Yawwa, kar a manta ta inda za a fara ɗinkin. Wannan shine faɗin hular, fuskar kenan. Shine wanda muka ce 28, to gashi mun ɗinke yanzu ya bamu 27. Wannan shi kuma shi muka ce tsayinsa 32, yanzu da muka ɗinke ya bamu 31. To hanya biyu ce yanda ake bi ake yin ɗinkin. Da farko ni dai na fi amfani da wannan, ita ce hanya mafi sauƙi. Ita ma dai waccan ɗayan za mu yi muku bidiyon yanda ake yin ta, saboda wanda ka ga ya fi maka sauƙi sai ka yi shi. To da farko za ka linka abun gida biyu, gashi kamar yadda na. Sai ka fara ɗinkawa ta tsakiya haka. Za ka ɗinka kamar half inch, rabin inci kenan, kamar yadda kuke gani. A kula kar ana saɓawa kamar yadda na yi, gashi nan ɗinkin ya zo kai ɗaya ne. Kar wani gurin ya goce, wani gurin ya goce, ba zai fita da kyau ba kamar yadda ake buƙata. Gashi yadda ɗinkin ya fito ɗaya a tsakiya kenan. To sai mu daɗa yin haka. Wannan sai mu daɗa ninko shi ya zo daidai kan wannan ɗinkin na tsakiya da muka yi shi. Shi ma sai mu ɗinko shi daga tsakiya. Duk wannan daidai yanda ka ɗauka na farko half inch ɗin nan, to haka duk sauran ma za ka yi shi, kar wani ya fi wani girma. Yawwa, ga shi kamar yadda kuka gani, ga ɗinkinmu ya fito shi ma a nan.
To za mu daɗa ninkawa haka shi ma ya zo kan wannan daidai ɗinkin. Kamar yadda muka gani, shi ma haka za mu daɗa ɗiban shi half inch. Dole ne ana bi straight yana yi wannan, dole ya zo kan wannan ɗaya ɗinkin da muka yi na farko, sabida kar yana gocewa. Yawwa, ana gani? Kun ga muna yi yana ɗan daɗa raguwa, yana ɗan daɗa raguwa, yana daɗa raguwa. Sai wannan shi ma sai mu zo mu daɗa ninka shi ya zo nan na tsakiyar farko kenan. Har yanzu a rabin atamfan muke, rabin hulan muke yi. Sai an gama kamar yadda aka yi wannan, shi ma wancan rabin haka za a bi a yi shi. A bi a yi a hankali a hankali sosai yanda abin zai fito da kyau da kyau. Yawwa, ga shi kamar yadda kuke gani, kun ga mun ba da a rabi, mun ba da gida huɗu kenan. To wannan gida huɗun shi ma sai ya koma gida takwas. Za a daɗa ninka shi haka. Ga shi kamar yadda kuke gani, mun yi na farko, sai shi ma nan a daɗa ninka shi daidai kan wannan ɗinkin. Wannan a lura, wannan ɗinkin da wannan ɗinkin kowanne sai suna zuwa kai ɗaya, sabida gida-gidan su zama kai ɗaya, ya fita da kyau da kyau. Ko a nan ɗin ma ana yi ana daɗa saitawa kar ya goggoce. Ga shi kamar yadda muke gani. Shi ma nan haka za mu. Duk nan da ake gani a rabi muke, nan rabin gashi ba mu yi shi ba, sai mun gama da nan tukunna sai mu haɗe. Amma ba wai yankawa ake yi ba, kamar dai yadda kuka ga na muku bayani tun farko, to haka za mu bi shi.
Ba a daɗe.
Gashi shi ma nan za mu sake. Yawwa, gashi kamar yadda kuke gani, wannan gida huɗun mun maida shi kamar gida takwas kenan. Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida. Kaga ya zama gida takwas. Sai nan gashi shine rabin wanda ba mu yi ba da farko kenan. To shi ma in an tashi za a yi shi kamar wancan ne. Sai mu ninko nan wajen mu dawo da shi wannan tsakiyar. In muka dawo da shi tsakiya haka, shi ma sai a ɗinke nan wajen. Yanzu za mu sa stop saboda kar bi gama ɗinke shi gaba ɗaya. Kun ga gida-gidan da ya ba da. An ɗinke an goge, to in aka ɗinke aka goge sai ya fi fita yanda ake buƙata. To haka za mu ninka shi gida biyu. Nan kamar yadda ake gani, nan shine fuskan hula. Shine fuskan hula. Nan kuma shine tsayinta. Za mu samu tsakiya haka, za mu ɗan yi alama don mu gane tsakiya. Nan kamar yadda kuke gani. Nan kuma band ne. Irin bakin fuskar hulan, abin da ake ɗorawa daga baki kafin a sa hulan kenan. To shine yanzu Kamar yadda kuke gani haka, faɗin shi inci 5 a buɗe haka, shi ma wannan inci 5. Za mu ninka shi gida biyu, zai ba mu inci 2.5 kenan. To in muka tashi za mu ɗinke shi haka. Kamar in me V ɗin nan za mu yi, in muka tashi za mu yi shi haka, sai mu yanke nan. Kun ga zai ba mu V, kamar nan shine gaban hula. Yanzu za mu ɗinke nan wajen. Kun ga ya ba da V kamar yadda muke buƙata. Shi ma nan sai mu yi alama a nan wajen. To asali dai kan wacce za mu yi wa inci 21 ne zagayen kanta. In za ka yi hula, za ka auna zagayen kan mutum, iya incin da ya baka, to shine wanda za ka yi band da shi. Kamar yadda kuke gani yanzu, kun ga band in ya bamu inci 21, kaga za mu yi shi inci, in muka ninka gida biyu, inci 10.5 kenan. Inci 10.5, sai mu sa inci 11 sabida ɗinki. Za a ɗan yi alamar su kaɗan. Sai mu yanke nan. To sai mu ɗauko hulanmu. Nan inda muka yi alamar tsakiyar nan, sai mu haɗa da wannan shi ma. Sai ya ba mu haka. Sai mu ɗinke shi. Yanzu ga shi mun haɗa band ɗin yanda ya bada. Ga shi ya ba mu V kamar yadda kuke gani haka. Za mu haɗe ta hulan. Sai mu fara daga nan. Sai a juyo haka. Sai a riƙa juya shi. A bi ɗinkin shi a hankali. In ka ga ya tsinke, ka sa su. Gani? Mun ɗinke nan, sai ka juyo nan shi ma sai a bi, a je har ƙarshe, nan shi ma sai a zagayo shi, a bi haka har ƙarshe. To yanzu abin da ya mana saura sai tattaran gaban hula. Kana iya yi ta daidai, kana iya yin shi ta bebe. To yanzu za mu yi shi ta daidai. Za mu gane yadda abin yake fita. In ka tashi za ka samu zare da alluranka kamar haka. Za ka sa lilo ne saboda ya fi ƙwari, shi ne zai fi maka daɗewa. In ka tashi sai ka samu chalk haka, sai ka zana layi saboda ka gane, kar ka goce wajen tattara. Za ta ba da wani style ɗin daban wanda ba shi ake da buƙata ba. In ka zana layi kamar haka, sai mu bi shi. In ka tashi wannan layin za ka bi. Alluran za ka zuro ta ta ciki ne saboda ƙullun mu ya zama shi ne daga ciki. Ƙarshen band ɗin nan, daga inda band ya fara, daga nan za ka fara, kamar yadda kuke gani, daga nan za ka fara zuro alluranka.
In an tashi ƙanana ƙanana za a yi, ya fi bada. Wasu suna yi tsakanin ɗinki da ɗinki haka, to yana ɗan yin girma gaskiya. Amma in ka yi shi ƙanana, kamar misali ka raba ɗinkin biyu, zai fi bada ma'ana. Kamar haka yadda muke gani. Sai ka dinga bin kan chalk ɗin inda ka zana sabida kar ya goce. Ka samu allura mai ƙarfi sabida atamfan tana ƙarfi tunda an haɗa ta da lining. Ƙaramar allura za ta iya karyewa. Za a bi a hankali a hankali, a dage ana bi kan layin nan na chalk sabida kar a goce. Ga shi kamar yadda kuke gani, mun zo ƙarshen bakin hulan. Kamar nan sai ka zura allura ta koma ciki, ƙullin daga ciki ake so ya fito ba daga waje ba. Sai ka matse shi sosai tattara ta fita kamar haka. To sai ka zura ƙullin daga ciki, bakin zaren kenan. Nan ma in ka juyo sai ka daɗa tattare shi sosai, sannan sai ka ƙulle. Shi yasa na ce sai mun samu lilo. Zare haka ba sosai yake yin ƙwari kaman lilan ba, sabida wajen ja ma. Amma in an sa lilan kaga sai ya fi. An tashi a yi ƙulli kaman uku haka yanda zai yi kauri sosai. Ko da wajen sawa ba zai iya warwarewa ba. Nan in an yanke sai a samu lighter shi ma a ƙone shi bakin sabida warwarewa bakin zaren. To ga shi dai gaban hulanmu kamar yadda kuke gani. Gaban hula haka nan biyu kenan ya fita. Sai baya, bayan hula kuma wannan normal ne, za a iya yin ko ya kama manya-manya haka, ko da ba ƙanana ba kamar wancan. Daga ƙarshen, a lura da kyau, ba daga nan za a fara yin tattara ba. Nan za mu yanke shi. Nan shi ne yake ɗan yin kwaf ɗin nan daga baya, ba daga nan za a fara tattara ba, daga nan za mu fara yin tattara. Shi normal ko manya ka yi baya da matsala tunda baya ne, ba kaman gaban hulan ba. To kamar yadda kuke gani dai mun kawo ƙarshen hulanmu. Insha Allah in dai an bi ta wannan hanyar da muka bi, to cikin sauƙi za a koyi hula ta atamfa kenan, kamar yadda ake ta nema a daure a yi bidiyo, a daure a yi bidiyo. To ga shi dai mun samu mun ɗan yi. Sai kuma style kala-kala ce gaskiya. Bayan wannan akwai wani design ɗin daban. To insha Allah in dai mun samu lokaci za mu sake wasu style ɗin a turo su domin ƙaruwanmu gaba ɗaya. Yanzu bayan mun gama wannan za mu sa ta a ka a ga yadda take yi in an saka ta. Shi ma nan sai a ƙone shi, a sa lighter a ƙone shi. To dai ga hulanmu yadda ta kasance. Kamar yadda na gaya muku, wannan daidai kan haka 'yan mata ko manyan ma, ko da ba matan ko ba 'yan mata ba, wanda da yake da ya san kanshi 21 ne, to wannan measurement ɗin da muka bi shi za ka bi ka yi. Wanda kuma kanshi ya ɗan fi haka, to za ka iya ƙara kamar 1 inch ko 2 inch haka. Nan da kuke gani shine yake tashi kaman a cucin nan na baya. Nan kuma shine gaban hula kamar yadda kuke gani.
Yawwa, ga hulanmu kamar yadda kuke gani. Ga bayan nan yanda ya tashi shine kaman yanda a cucin gashi nan yanda gaban yake.
Assalamu alaikum yan uwa, barkamu da sake kasancewa da ku cikin wannan bidiyo, inda a yau bidiyon mu na style ne. Kamar da kuke gani, za mu saki wasu 'yan bidiyoyi ne guda huɗu ko biyar ko shida na zafafa style waɗanda ake ɗan yayin su yanzu. So amma kafin nan da akwai 'yar sanarwa da zan yi. Mun samu matsala da YouTube a channel ɗinmu, so za mu ɗan rage ɗora bidiyoyi a can. Yanzu haka ma mun buɗe sabon YouTube, sabon channel, wanda yanzu haka mun fara ɗora bidiyoyi, kusan bidiyo huɗu ma ko biyar muka ɗora a wannan sabon channel ɗin namu mai suna MI Khalil Hausa Fashion TV 2. An ƙara 2 a gabansa. Shine channel ɗin da muka buɗe yanzu, inda za mu ci gaba da posting sabbin bidiyoyinmu a can. Amma a nan ma za mu dinga yin posting ɗin bidiyo kaɗan kaɗan, ba da yawa ba. Yawa, ko kuma kila irin dai wasu bidiyo da ba su muhimmanci ba haka, har sai mun gyara da YouTube ɗin insha Allah. To masu sai a duba a cikin description ɗin wannan bidiyo, description ɗin wannan bidiyo, ƙasan bidiyon kenan, akwai channel na wancan YouTube, wancan channel ɗin namu, akwai link na wancan channel ɗin namu wanda za a shiga a je a mana subscribe a can, ta yadda da mun ɗaura sabon bidiyo za a same shi a can. Da mun sanarwa cewa za mu yi updating ɗin dukkanin wasu bidiyoyinmu waɗanda ya kamata a ce an yi updating ɗinsu. Misali bidiyo yanka skirt 8 pieces, bidiyo yanka straight skirt, bidiyo yanka gown pieces, bidiyon yanka duk dai abubuwan da suke da mahimmanci waɗanda har gobe har koyaushe ana buƙatar su, saboda masu koyon ɗinki koyaushe suna ƙaruwa kuma suna nan koyaushe suna yi. To wannan yasa wa'annan bidiyoyin da muke da wannan bidiyoyin da ake yawan buƙata a koyaushe za mu yi updating ɗinsu, duba ga tsoffin da ke muke da su ba su da wani ingantaccen quality, ba su da wani clear, ba ma wani haka experience, wani haka ƙwarewa a cikin koyarwa din, wanda in mutum ba shi da kayan basira ba, ba lallai ya gane ba. Su amma insha Allah duk waɗannan bidiyoyin da waɗanda muke da su a da, tsoffin bidiyoyin nan, to ya Allah su yanzu za mu yi updating ɗinsu, wanda yanzu haka ma har mun riga mun yi updating bidiyo yadda ake yanka skirt 8 pieces. Mun yi cikakken bayani akan duk wannan abin da ke buƙata na mai da yawa gaba ɗaya mun yi bayani a cikin sa. Kuma yanzu haka mun yi updating ɗin bidiyo yadda ake yin magawon rafa aljihu, shi ma mun yi updating ɗinsa, mun yi posting shi na a sabon channel ɗin namu. Sannan insha Allah zuwa an jima da dare ma za mu yi posting ɗin wani bidiyo yadda ake yanka straight skirt, shi ma an yi updating ɗinsa yadda ya kamata da cikakken bayani a cikinsa. So sai a bi mu a wancan channel ɗin namu, kamar da na faɗa, a duba cikin description na wannan bidiyo, ƙasan wannan bidiyo da akwai link na wancan channel ɗin namu saboda muka buɗa, a je a subscribing, saboda da mun posting ɗin sabbin bidiyoyin mu sai a same su. Wannan sanarwa ce daga gare ni, Safwan Baba, CEO MI Khalil Hausa Fashion TV. Assalamu alaikum. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha ta mai albarka, MI Khalil Hausa Fashion TV. Ina ma kowa fatan alkhairi. Assalamu alaikum